Sauri kin nan da kina kwance a ɗaki kina ta bacci. Amma alaikum. A'a. Na Asabe? Maraba da Asabe. Yanzu nake zancen ka a raina. Ya aka yi?
Lafiya.
Madalla. Ɗan Asabe bai ruwa. A ita rayuwa wato in ka ga mutum yanzu ta kusa gama abincin. Dama abincin ne dai. La ilaha illallah Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Da Asabe?
Na'am.
Shiga uku. Kuɗi na gani ka. Sata ka shiga yi ko fashi da makami?
Ba sata ne ba.
Ina ka samu? Gaya mun gaskiya. Ka ce na haifi barawo ashe ban sani ba.
Bakon da ya zo na sauke shi shine ashe wai zakka ya kawo, shine sai bi ta wannan hanyar domin ya ga waye ya cancanta ya ba, shine sai ya bani.
Oh. Baƙon nan da izo daga binni ka sauke shi?
Shi dai.
Wai shi baka wannan zakka?
Shi dai.
Allah mun gode maka. Ina baƙon yake mai godiya.
Ai ya riga ta.
Au ya tafi? Ka san inda yake gidansa?
Bai gaya min ba.
Baiwar Allah ya zo ki ga duniya. Naira naira fawa in ji yan binni. Ai mu yanzu sai binni, sai ka sai mana gida a binni. Alƙur'an sai gidan bene. Wai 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 wai. Sai gidan bene ban hannu.
Baba.
Ya akai?
Kin ga wannan kuɗin? Duk ba su suka dame ni ba.
A'a, ban gane kuɗi ba sa gaban ka ba. Me faru to?
Abin da ya dame ni, abin da ya tsaya min a cikin zuciyata shine dan uwana dan Jimmai da baya yi min magana. Abin da ya fi damuna kenan a rayuwata yanzu.
Magana dan Jimmai wannan kowa iga zara zai ga wata. Ai tsakaninka da dan Jimmai sai Allah. Kar ka damu, zuciya ce yake da ita wata iri. Amma Allah da Allah zai sulhunta komai. Mutumin da mun je mun samu mahaifiyarsa fa kana gani na ji. An yi an yi an yi an yi an ba shi haƙuri ya ƙi ji. Ya kake so a yi? Ya ilahi. Eh? Ni buri na dama a ce a sami gida, mu canza gida, mu canza guri wa yau Allah arziki ya zo wa ɗana. To kaga sha kuruminka. In Allah ya kai mu. Yanzu mai gari zaka je ka samu duk tsiyarsa da in bai ji magana gidansu ba, ai ya ji magana mai gari, dole a sulhunta ku. Shawara da zan baka kenan. Yau ina ma na iya guda, a da kwai rana kusa da
Na jiki kin yi shiru. Baki ji ba ne ke cewa baki ji ba ne na miki magana na hajiya? Ke baki ji ba ne ai.
Ina jin ka. Wallahi ina ji. Haba Alhaji. Zakka sai ka ce wanda aka ce kai kadai za ka yi ta? Ka dinga dungubar makudan kuɗi? Kana miƙawa haka Alhaji? Ai ba cewa kai kar kai zakka ba.
Amma kin bani mamaki. Zakka yadda ake yin sa, za ki ga mutane suna caccanza lamuransu ba kuma yadda abin yake ba.
To amma ba cewa kai kar kai zakka ba Alhaji.
Ba batun kada in yi ba ne, jin kada a yi ba zai taso ba ma ba za a iya gaya mun haka ba. Amma abin da yasa nake so in gaya miki, ana son zakka ne ka ba da. Wanda ka ba Allah ya haukaka abin. Baɗi shi ma Allah ya buɗa masa shi ma ya yi. Haka ake son zakka. Amma zakka ka ba mutum zakka yana mai da shi ana ta wannan abu ai bai dace ba. Eh? Me dalilin ki da cewa kin ga kuɗi mai yawa ana bayarwa zakka gaba ɗaya?
Ƙawaye na ga su nan duk mazajen su sun sai musu motoci na hawa. Kamar ka Alhaji a ce ba ni da motar da zan kecere ni cikin ƙawaye.
In dai mota ce za a saya miki ba ta cikin kuɗin zakka ba. Kar ki manta fa zakkan nan idan aka fitar da shi yadda ka san tufafi.
Tufafi ya datti a wanki a zubar da dattin. Shi yasa ba a son ka bar kuɗinka da kuɗin zakka a cike baka cire zakkan nan ba, za ta iya fita da kanta. Sai dai kuma wurin fitan ba sai da kuma za ta fita ba. Saboda haka ki haƙuri, maganar batun mota za a siya miki.
To yanzu na ji baka.
Yawwa. Allah sauke.
Kowa ya san gaba a cikin addinin musulunci haramun ci.
Haka yake Allah.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce al'ummata duk Litinin sai an yi mata afuwa ga baki ɗaya. Amma mala'ikun da suke raba wannan afuwa ko rahama, idan da wannan da wannan ba a magana, sai mala'ikun su ce wa'annan mutum guda biyu ku saurara musu hasta yastadaliha, sai in sun shirya. Ina yin wannan magana ne kai dan Jummai, tunda dan Asabe ta kai gargara ya zo ya buƙaci sulhu da kai, to ya kamata ku yi sulhun nan.
Na'am.
Saboda sulhu a cikin addinin musulunci ya fi abin da nake so da ku. Miƙa masa hannu ku musabiya.
Assalamu alaikum.
Ranka ya daɗe. Akwai wani hukunci ne da aka tanada idan ba mu gaisa da shi ba za a yi mun. In har da akwai gara a yi mun ni hukuncin da daina gaisa da shi. Ni gani nake kawai in dai magana ce ta sulhu ni da wannan, ni har abada ba na son hanya ta haɗa ni da shi. Kullun zama nake yi na kasa bacci, ba na iya bacci, so nake in ji jaza'i ya faɗa masa akan abin da ya samu. Ka gafarce ni ranka ya daɗe, ba sulhu tsakanina da shi. Ba sulhu tsakanina da shi ranka ya daɗe, ka gafarce ni.
Ka nemi gafara wajen Allah. Mai gari dai yema masala, yema nasiya, yema nasiya.
Ka gani ko yalla?
Na gani ɗansu.
Ka ga halinsu ko?
Eh. To abin da ke so da kai ɗansu. Tunda kai ka ma zo ka nemi sulhun nan a yi da shi. A ƙa'idar shari'a addinin musulunci. Ko mutum ya daina magana da kai. Musulunci yana son in ka gan shi, ka yi masa sallama.
Na'am.
Ka miƙa masa hannu.
Allah.
Har sau.
Allah.
Idan ya karɓa a ukun nan, to ruwansa.
Alhamdulillah.
Idan bai karɓa a ukun nan ba, ka yi masa wa'azi. In ya ƙi karɓar wa'azin, to ka kau da kai kai ma ka karɓi da shi.
Allah.
Wannan shine iya abin da zan gaya maka. Kada ka yi aiki da zuciya da Allah, kada ka yi aiki da shi.
Na gode.
Allah ya maka albarka.
Allah saka Tashi lafiya.
Allah ya maka albarka.
Allah ya Haka yake da Asabe.
Allah ya albarka. A gaida inna.
A gaida ita. Allah ya ma albarka. Allah ya wange da kai duniya lafiya. Ranka daɗe.
Wannan yaro wani irin zuciya Allah ya masa.
Wannan inda ka san ɗan uwan Fir'auna haka yake wajen gaba.
Wallahi Hajiya ne miki murna. Na zo in taya ki murna ga gida kamar a Turai. Kai jama'a ma kurci mawadaci. Wai kowa ya haƙura za a yi da shi.
Insha Allah.
Kai jama'a. Allah sanya alkhairi.
Amin. Ai duniya safa. Alaikum salam. A da sabi.
Dan Asabe, dan Asabe yaron kirki.
Eh mana.
Lokacin da ya so.
Ina
Asabe, ina yini? Ina gajiya.
Ya gida a shiki.
Ina zo muna wala abu yayi daɗi.
A mun kasanta akwai zumunci tun daga kace kwata taho mana Allah sanya alheri.
Kai waya labarin abokin ka dan Jummai.
Ai sha'anin dan Jummai sai dai addu'a kawai. Daga wurin mai gari ma nake na je a mana sulhu amma yayi kicin kicin ya ce shi ko gaisawa ba zai da ni.
Inna lillahi.
Saboda haka in akwai wani hukunci ma da za a mai in dan mun za mu gaisa, in ba za mu gaisa ba akwai wani hukunci da za a masa a yi masa. Mai gari ya ce babu. Ya ce in tashi in je ni har ga Allah na fita.
Ni ba abin nan ko? Da hassada a ciki ma da na fassara al'amarin dan Jumman nan.
Haka yake gaskiya.
Kai ba uwarka ba ba ubanka ba, yaron nan yana ta biyayya guri.
Saboda Allah.
Yana ta biyayya, yana lallaba shi.
Kuma inda yayi haƙuri ma ni
sai ka ce kanin ubansa arziki na Allah ne kuma.
Wallahi.
Tare ma za mu ci arzikin.
Sosai.
Na ba shi haƙuri, gari an ba shi haƙuri a kansa, an sulhunta su yaƙi, an yi a sulhunta yaƙi, ƙanin ubansa ne sai ka ƙyale shi.
Ka yi haƙuri ka ji? Tunda kai kana da haƙuri.
Hasada da mai rabo taki, je ka ci gaba da sha'aninka.
Kin sha magani?
Na sha magani amma na yau ya ƙare.
Daga yau abin nufi.
To, zan kawo miki wani.
Za a siyo?
Eh, za a.
Kin ga har waya ise mini.
Iye hajiya, naira fawa. Kin ga har mata fita ke uwar mai kuɗi.
Kin ga kin fara murmurewa, kin fara kiba.
Wallahi na marmare.
Ayo ba haba dan nan.
Arziki ya zo mana.
Ai ni ma zuwa zan ringa dangwala. In zan tafi aiki hajiya zan ringa zuwa da safe.
Za ki wuce ne? A ba komai.
Dan abin daɗi daɗi na da Allah.
Duk za a yi ai ƴar uwa.
Na aminci.
Kin zama yar uwa ba makociya ba.
To Allah sanya alkhairi.
Amin amin.
Allah tabbatar da alkhairi.
Amin, mun gode.
Kai wallahi na yi mun.
Amin. Ki gaida kacako.
To zai jin Allah ya yarda.
Yawwa.